Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Shehu Adam. A yau muna Lahadi 23 ga watan Rajab shekarar 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta gudanar da zaɓen cike gurbi domin na kujerar majalisun tarayya da kuma na jihohi 26 a faɗin ƙasar. Mai magana da yawun hukumar zaɓe ta ƙasa, Mr. Sam Olumekun, ya bayyana cewa an gudanar da zaɓen ne a jiya Asabar a ƙananan hukumomi 80 domin cike gurbin waɗanda suka rasu da 'yan majalisun da kotu ta cire da kuma waɗanda suka sauka domin su karɓi wasu muƙaman. Shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya Femi Gbajabiamila ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da tabbaci ga 'yan Najeriya za a cire tallafin man fetur. Shugaban ya bayar da tabbacin ne bayan kammala zaɓen fidda gwani da ya gudana a mazaɓarsa da ke jihar Legas a ranar Asabar. Hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON ta faɗi sanarwar haƙiƙanin kuɗin da maniyyatan aikin hajjin bana za su biya domin zuwa sauke farali. Hukumar ta ƙididdige kuɗaɗen da waɗanda ke kudancin Najeriya za su biya naira miliyan 4,899,000, yayin da arewacin Najeriya za su biya miliyan 4,699,000. Aƙalla mutane 16 ne suka shaƙi iskar 'yanci bayan da jami'an tsaro suka ceto su daga hannun masu garkuwa da mutane a jihar Neja. Shugaban ƙaramar hukumar Munya Abdulhamid Najume shi ne ya bayyana haka ga manema labarai a jiya Asabar. Ƙungiyar 'yan ta'addan ISWAP sun kai hari tare da harbe 'yan sanda huɗu da ƙwace makamai a wani mummunan hari da suka kai ofishin 'yan sandan da ke ƙaramar hukumar Nganzai a jihar ta Borno. Lamarin ya faru ne a shingen 'yan sandan da ke Gajiram na ƙaramar hukumar Nganzai bayan da suka buɗe musu wuta yayin da suke tsaka da aiki a ofishinsu. Iya taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wacce ta sada ni da ku, Amina Tahir Muhammad. Ni da na karanto, Hauwa Shehu Adam, nake cewa mu yini lafiya.